An ce ka ce.
A daidai lokacin da aka hangi ana tirka-tirka tsakanin magoya bayan tsohon gwamnan jihar Kaduna El Rufa'i da kuma masu neman ganin an buga bincike don bankaɗo zaren zargin da aka ce ana mai lokacin yana gwamna, inda aka dinga tirka-tirka a ofishin hukumar EFCC. Shi shugaban ƙasa Bola Ahmad Tinubu tara ƙasa ya ga mai ba shawara harkokin tsaro Malam Nuhu Ribadu da ake ganin sun karta layi da El Rufa'in, da aka ji shugaban ƙasa Bola Ahmad Tinubu na cewa yana tinkaho da Ribadu yanzu a wannan ƙasa, har ma da cewa idan dai su Malam Nuhu Ribadu na cikin gwamnati to za a murƙushe matsalar tsaro a wannan ƙasa.
Alkalin ma daga zaman zauren majalisar tare ƙasar nan na cewa majalisar tana muradi na ganin ta hankaɗa zaɓen wannan ƙasa zuwa 13 ga watan Fabrairu. Asalin da can a gefe guda tun da shugaban ƙasa ta rungumi tsohon gwamnan Nasiru Ahmad Rufai. Haɗi da tsaro cikin tare ƙasa nan da su girke shugaban kuliya suna ƙalubalantar kutse da yawa waya na mai baiwa shugaban ƙasa shawara akan fannin tsaro. Amma su tuni ga manyan ƙungiyoyi na mata suke ci gaba da taliki da ma tabbatar da cewa suna da muradi a mika musu kujerun nan da aka ware wa mata a cikin wani kudiri.
A daidai lokacin da majalisar tarayyar Najeriya ke ƙara kiran sabon zama a ranar Talata nan domin tattauna wasu batutuwa na zaɓe, su matasa ga yawon duniya suke cewa za su ƙara sabunta zanga-zangar zungurin majalisar tarayyar Najeriya game da maganar tsara tsarin zaɓen tarayyar ƙasar baki ɗaya. Yayin da aka ji majalisar tarayyar Najeriya na fashin baki akan babban dalilin da yasa tana ji tana gani. Ta ce a gwama maganar tura sakamako ta yanar gizo da kuma maganar tura shi ta zahirin da aka saba a baya.
Asali da gwamnatin Amurka ta tsame wasu 'yan Najeriya mutum takwas ta ce suna da alaƙa da kai kawo na matsaloli da ke faruwa musamman da ya kai ƙungiyar Sufiya da kutse da yanar gizo-gizo. Can a gefe guda jam'iyyar ADC ce. Kotu ke tabbatar da cewa da za ta saurari takikanin shari'ar da ke neman rugujewa ko ɗarewar jam'iyyar 24 ga watan Fabrairu.
Waɗannan da sauran batutuwa duka a cikin shirin namu na An Ce Ka Cen wannan rana, kuma kamar kullum Da ni Isa Lawal Ikara ne za mu gabatar da shirin.
Ali Isa Beguwa.
Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. Sanin mu da sake saduwa cikin wani sabon shirin na An Ce Ka Ce. Shirin Litinin na 4191. Da alamu dai gwamnatin gwamna Ahmad Ali jihar Sakkwatawa ta riga ta sha aradin ci gaba da markaɗa masallatan Juma'a a jihar. Da aka yi gwamnan na kaddamar da wani masallacin Juma'a da aka ce tun lokacin tsohuwar gwamnatin Aminu Waziri Tambuwal aka kaddamar da ginin katafaren masallacin Juma'a, amma aka yi watsi da shi ko ba a gama ba har gwamnatin ta kare. Inda gwamna Ahmad Ali jihar Sokoto kuma ya karɓi wannan aiki gadan-gadan na gina masallacin Juma'a da ake kiran shi masallacin Juma'a na Buhari Dan Shehu a jihar Sokoto. Amma daga baya kuma sai tsohon gwamnan jihar Sokoto, Sanata Aliyu Magatakarda Wamakko, ya karɓe aikin, ya ce a bar shi ya yi aiki shi kadai. Ya rame cewa shi ma yana neman wannan lada. A wajen kaddamar da wannan katafaren masallacin Juma'a ne kuma aka ji gwamnan jihar Sokoto Ahmad Aliyu Sokoto na jinjina tsohon gwamna Sanata Aliyu Magatakarda Wamakko da ya karɓe wannan aiki kuma ya shi kadai, da ya ce ya yi don Allah ne don ya samu lada. Da cewar gwamna Ahmad Aliyu jihar Sokoto, da ma Sanata Aliyu Magatakarda Wamakko ɗaya ne daga cikin mutanen da lahira ce gabansu ba duniya ba. Har ma gwamna Ahmad Aliyu jihar Sokoto na gaya wa duniya cewa zuwan gwamnatin shi ya yi masallatan Juma'a daban-daban da ya dinga zanen zayyano sunayensu da inda suke da kanan hukumomi a jihar Sokoto. Da ya ce wannan kuma na cikin abubuwan da gwamnatin ke ganin wajibi ne a inganta addinin al'umma ta hanyar samun musu tsari na gurin da za su yi ibada ba ta da matsala ba. Ibadar kuma amma ta mabiya Kiristoci ce ke neman gabza karo da tasgaro game da maganar shugabancin ƙungiyar Kiristoci ta tare Najeriya, wato CAN. Da aka ƙungiyar ta bulle tana gaya duniya cewa babu wata magana ta ƙungiyar Kiristoci CAN a arewacin Najeriya ko kuma ƙungiyar Kiristoci CAN a kudancin Najeriya, kawai ƙungiyar Kiristocin Najeriya guda ɗaya ce, wato ƙungiyar CAN ta Najeriya.
Da ƙungiyar Kiristocin CAN ta ce a daina wani kudanci da arewaci, ƙungiya guda ɗaya ce, sai dai kawai ta da rassa a jihohi da ƙananan hukumomi da kuma gundumomi a wannan ƙasa. Har ma dai an ji mataimakin shugaban ƙungiyar Kiristoci ta CAN a tarayyar Najeriya na gaya wa duniya cewa duk wani wanda ya ƙara cewa ga ƙungiyar Kiristoci a arewacin Najeriya ko kudanci, to kotu ce kawai za ta raba su. Wannan kuma na zuwa ne a daidai lokacin da aka gwamnatin tarayyar Najeriya na ba da gudunmawa ta naira miliyan 5,000 ga 'yan kasuwar Singa ta jihar Kano da suka gamu da ibtila'i na gobarar da ta kwashe yini 2 tana cinye shaguna ba ta da an shawo kanta ba. Mataimakin shugaban ƙasa Kashim Shettima aka hanga a wannan rana ta Litinin yana jan tawagar fada shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu da suka dira birnin Kano, inda aka hangi Sanata Kashim Shettima na jajanta wa 'yan kasuwar Singan tare da tabbatar musu da cewa shugaban ƙasa Tinubu da gwamnatin tarayyar Najeriya suna jimamin wannan gobara, ga kuma gudunmawa ta naira miliyan 5,000 don taimakawa 'yan kasuwa. An ce bayan wannan ne kuma Sanata Kashim Shettima ya wuce wajen taron karɓar Gwamna Abba Gida Gida a hukumance. Kamar dai da dama aka hangi shugaban jam'iyyar APC a tarayyar Najeriya na gaya wa duniya cewa tsarin da aka tsatsafo da shi bayan komawar Abba Kabir Yusuf Gida Gida na jihar Kano zuwa jam'iyyar APC shine za a raba mukamai da dukkanin iko na jam'iyyar, wato 40 gefe guda kuma 60 gefe guda, domin ganin an baiwa tsofaffin 'ya'yan jam'iyya kaso kuma an baiwa sababbin da suka shiga cikin jam'iyyar, domin tabbatar da an dunkule don a tafi tare. Game da maganar tsarin tsarkake tsananin tsamin tsaro a Najeriya kuwa, majalisar tarayyar Najeriya kan hanga tana amincewa da kuɗi naira miliyan dubu sau dubu sau dubu ɗaya da sama da rabi a matsayin kuɗin da za a baiwa rundunar sojan tarayyar Najeriya domin tsarkake tsamin tsaro a wannan ƙasa. Shugaban kwamitin da ke kula da harkokin sojojin tarayyar Najeriya a masarjan tarayyar Najeriya, Sanata Abdulaziz Yar'Adua ne ya gaya wa duniya a wannan rana cewa 'yan majalisa sun riga sun amince cikin gaggawa da wannan maɗuɗin maƙudan kuɗaɗe cewa a hankaɗa wa sojojin don tabbatar da an tunkuɗe dukkanin damuwa. Damuwar kuma amma ta harkar zaɓe a tarayyar Najeriya ce ta ja hankalin jam'iyyar haɗaka ta ADC da ce babu yadda za a yi ministan babban birnin tarayya Abuja ya kira ruwa irin wannan lokacin da ya bulle na gaya wa duniya cewa duk ɗan takarar da bayan Tinubu ba zai samu goyon baya a babban birnin tarayya Abuja ba a zaɓen da za a yi na ƙara hukumomi. Sannan a ƙyale ministan babban birnin tarayya Abuja in ya samu kyan a shiru. Da cewar mai magana da yawun jam'iyyar haɗaka ta ADC, Malam Bolaji Abdullahi, ya kamata a gaya Bola Ahmed Tinubu da ministan babban birnin tarayya Abuja Nyesom Wike cewa 'yan Najeriya na kallon su kuma ba za su bari suna ji suna gani a gangar gangarar gangancin gangan ba. Bolaji ya ce dole ne a gaya wa duniya cewa 'yan Najeriya sun riga sun gaji da dukkanin tsari na gwamnatin Tinubu, kuma suna so su yi amfani da zaɓen Abuja a matsayin zakaran gwajin dafi domin gwangwaje ta wajen gwasale gwamnatin Tinubu, da ya ce duk wani yunkuri na karfa karfa dan ya muke zai ce zai a babban birnin tarayya Abuja ka iya jika dukkanin tsari na siyasar da ya ce kuma 'yan Najeriya ba za su rungumi abin da sauƙi ba. To sai da kuma a gefe guda wani rubutaccen ta'aliki ne ya nunar da buƙatar da ke akwai na ganin an cefanar da matatun man fetur tarayyar Najeriya. Kamar da shi kanshi shugaban rukunin matatun man fetur na tarayyar Najeriya NNPC, Bayo Ojulari, ya gaya wa duniya to a gaskiya matatun nan laƙume kuɗi suke, ba sa aikin komai. Da wannan rubutaccen taliki ya ce ya zama wajibi dai a sayar da wannan matatun man fetur, a daina gabza asara a Najeriya, tunda ba wata uwa suke tsina wa ƙasar ba.
Na Najeriya da ya hango wannan da aliki da ke tabbatar da cewa ya dai kamata a cefanar da kamfanin kamfato man Najeriya bisa ta'aliki na babban manajin daraktan kamfanin kamfato man na cewa getta shi da ake fa kashe kuɗaɗen Najeriya ke siddan babu wani mai da ake iya samarwa. Kaga cewa yi da dariya ya ce ya kamata a ce tuna aka ɗauki wannan matsaya ba yanzu ba daɗa. To ma wai su kuɗaɗen da aka ware domin gyaran matatun man nan yaushe za a lebo su ne da majin aljihunan da suka shiga, domin dai ba batan dabo suka yi ba, kuma ga matatun nan an ce an getta su amma ko RPC na mai ba su samarwa daɗa. Da Najeriya ya ce dai wasu babba da jakai sun ja na ƙwayam a harkan gyaran matatun man nan. Ga magana dai yanzu ta karkare, ana ci gaba da kai kawo da kuɗin ne Najeriyawa a baibai daɗa. Namu dai don ji ɗan Najeriya, tunda dai ga matatan man Dangote na ci gaba da amfanar da Najeriyawa. Wancan kuwa na Najeriya ku ci gaba da kai kawo, da ka ci baka ci ba a ƙarshen kashe dai a gawa gari yawa ya daɗa.
Daga mazaɓar ɗan majalisar jantare Najeriya, mazaɓar Katsina ta Kudu kuwa, wakilin al'ummar yankin Sanata Muntari Muhammad Ɗan Dutse ne ya ƙaddamar da rabon kayan azumi ga al'umma da shugabannin jam'iyya da sauran jagorin al'ummar Da suka haɗa da shugabannin jam'iyya na jiha da shugabannin jam'iyya na ƙarin komi guda 11 a shiyar, da kuma shugabanni na mazaɓu 111 duka daga shiyar da ya fito. Ga kuma hakimai daga tai masu anguwanni da manyan malaman islamiyoyi da malaman tsangayu da kansuloli da sauran jami'ai da al'umma. Wadda wannan rabon kayan tallafin kayan azumi kuma haɗa da kuɗi akalla naira miliyan 365. Kuma a wajen wannan rabon tallafi na Sanata Muntar Ɗan Dutse ne ma aka ji mai magana da yawun jam'iyyar APC a jihar Katsinawa, Alhaji Shamsu Sule Dokajin Katsina, ya tashi yana ƙarin haske game da wannan rabo.
Kayayyakin da za a raba sun haɗa da kayan abinci da kuɗi. Kayan abincin nan, dukkanin shugabannin jam'iyya na ward za a ba su 10 kg na shinkafa da alkama da masara da wake. Sai shugabannin jam'iyya na local government, wanda su ma za a ba su 25 kga. Duk wani shugaban jam'iyya a kowace local government su 27 za a ba su 25 kga da masara da alkama da garin masara shi kanshi. Sannan shugabannin jam'iyya na wannan shiya za a ba su manyan buhu 50 kga na shinkafa da masara da alkama da wake. Sannan akwai stakeholders na jam'iyyar APC na kowace local government, za a ba su buhun shinkafa tare da buhun alkama, buhu 20-20 a kowace ƙaramar hukuma. Sannan shugabannin ƙananan hukumomi su ma za a ba su 50 kga na shinkafa da alkama 25 kga da masara 25 kga. Sai kansiloli 117 na wannan shiya, su ma za a ba su shinkafa 25 kga da garin masara 25 kga. Sannan masu girma hakimanmu su 16 za a ba su shinkafa 50 kga da garin masara 25 kga da alkama 25 kga, buhu uku uku kenan su ma. Sai magaddai na wannan shiya ta mu gaba ɗaya su 174, su ma za a ba su shinkafa 25 kga buhu ɗaya, garin masara 25 kga, buhun alkama 25 kga. Su ma masu unguwanni za a ba su dawa 25 kga kowane mai unguwa. Masu unguwannin mutum 3,154. Malaman addini a kowace mazaɓa muna da 117, shinkafa 10 kg da garin masara 10 kg da dawa 10 kg da masara 10 kg da alkama 10 kg, wanda za a bada a kowace mazaɓa. Za a ba malamai guda 100 domin su raba a cikin watan azumi. Sai matasa, kowace ƙaramar hukuma shinkafa buhu 220, masara buhu 220, dawa buhu 440, garin masara 220, wanda za a ba matasa a kowace ƙaramar hukuma, matasa 1,100 a kowace ƙaramar hukuma. Sai mata iyayenmu, za a ba su shinkafa 10 kg 222, masara 222, dawa 222, garin masara 222. Akalla kowace ƙaramar hukuma za a ba mace 1,000 wadda ba ta cikin shugabanci na jam'iyya ita ma. Dattawa na kowace ƙaramar hukuma za a ba su buhun shinkafa 10 kg 222, masara 222, dawa 222, alkama 222, garin masara 222. A kowace local government za a ba dattawa 1,000 a kowace ƙaramar hukuma, item guda huɗu kamar yadda muka faɗi. Sai marayu a kowane ward, wanda ya kama jimillar abinda za a ba marayu 3,510.
Dokajin Katsina kuma kakakin jam'iyyar APC a jihar Katsina, Honorable Shamsu Sule kenan lokacin da yake karin haske game da rabon tallafin kayan azumi da kuma kuɗi naira miliyan 365 da ɗan majalisar jan tarayyar Najeriya daga jihar Katsina, Sanata Muntar Muhammad Ɗan Dutse, ya yi wa al'ummar shi.
To sai dai a gefe guda can majalisar tare ƙasar nan alkalima da yake na da cewa da walakin majalisar tana duba yiwuwa na gurgusawa da zaɓen 2027 daga ranar da hukumar shirya zaɓe mai zama ta ƙasa ta tsayar zuwa ranar 13 ga Watan Fabrairu wannan shekara. A nasarar dai majalisar za ta zauna a Talata nan 17 ga watan Fabrairu domin duba waɗannan matsaya da aka samu da ɗaukan matsayin da ake ganin cewa dai shi ne mafita kan ranakun da za a gudanar da zaɓe na 2027. Musamman dai bayan ɗaukara na wasu ƙungiyoyin musulmai cewa ya dai kamata a ɗage zaɓen daga wakana cikin watan Ramadana, domin wata ne da al'ummar musulmi suke gudanar da azumi. A da haka bai kamaci hukumar shirya zaɓen tarin kaka ba zaɓe a lokacin da ake azumin ba. A nasarar dai majalisa za ta tauna akan wasu ƙudurori da ma dai wasu bayanan da ke neman tofa tabarrakin baka na 'yan majalisar, ciki har da ranakun zaɓen da hukumar shirya zaɓe mai zama ta ƙasa yanzu aka ta tsayar, na cewa 20 ga watan Fabrairu za ta gudanar da zaɓen shugaban ƙasa da majalisar tarayya. Sai da 6 ga watan Maris ta ce za ta gudanar da zaɓe na gwamna da 'yan majalisun dokokin wannan ƙasa. Sai dai tuni a gefe guda gwamnatin tarayya haɗi da rundunar tsaron cikin tarayyar ƙasar nan suka rungumi tsohon gwamnan Nasir Ahmad Rufa'i zuwa gaban kuliyar da suka ce suna kalubalantar shi, musamman dai game da yadda ya fito karar a kafar talabijin ya haƙaƙe cewa akwai wani wanda ya sanya mashi yadda ya naɗi bayanai na mai bayo shugaban ƙasa shawara a harkokin tsaro Malam Nuhu Ribadu. Da cewa dai gwamnati tarayyar ba fa za ta lamunci wannan ba, dole dole ne a nemo tsohon gwamnati Nasir Ahmad Rufa'i ya zo ya barbaje baki akan abin da ya sani kan waɗannan bayanai da ya barbaje su a kafar talabijin ɗin. To sai dai a gefe guda jagoran ƙungiyar kare muradun gwamnan Malam Dr. Uba Sani Ibrahim Bayero Zango ne ya bulo yana ci gaba da tilawa na ayyukan alasan barkan da gwamnan Malam Dr. Uba Sani ya samar wa al'ummar jihar Kaduna.
Na zo ne domin in ci gaba da bayanan nasarorin da mai girma gwamna ya samu a wannan lokaci da Allah ya aramar na shugabancin jihar Kaduna. A satin da ya wuce na yi magana akan kaddamar da ayyukan da aka yi a Igabi, wanda ta shafi da cikin local government, da Zaria da Makarfi da kuma Zangon Kataf. To yanzu akwai hanya kuma wanda ta dami al'umma matukan gaske, ita ce hanyar Fambeguwa zuwa Kauru. Wannan hanya ba irin abin da bata ja ma al'umma ba. Yau in ka je ka ga wannan hanyar, zaka ɗauka kana tsakiyar birnin Abuja ne. Wannan kenan. Sannan kuma akwai hanya da aka yi a Ƙaura local government, ita ma ta zagaya ta wajen Atakar, ta zagayo ta zagayo, hanya ta kilomita 22, ita ma tana nan, ita ma an gama ta nylon mai kyau. Ita tana jiran kaddamarwa ne don ba a kaddamar da ita ba tukuna, amma an gama ta tun wata 3 da ya wuce. Wannan na Kauru an kaddamar da ita. Sannan kuma akwai hanya ta Ikara wanda ta zagaya da ta dawo ta zo Ancau, karamar hukumar Kubau, ita ma tana nan ana yin ta nylon mai kyau, an kusa kammala ta, saura kaɗan a gama ta. To wa'annan shi ya sa mutanen karkara suke yaba ma mai girma gwamnan jihar Kaduna, saboda yana fitar da ƙauyukan ƙayau cikin matsalan hanyoyi, haye rafuka, haye manyan koguna, haye manyan gulabe da ake fama da su a ƙauyukan nan. Za ka ga ƙauye shekarun shi ya fi 100 amma ba su da hanya in damina ta yi. In ranin ta yi ma sai dai a bi yanke. To yau ƙauyukan da mai girma gwamna ya fitar da su cikin wannan ƙangi, Allah ya yi yawa da su.
Akwai tabbacin ingancin waɗannan ayyuka da kuke bayyanawa?
Ai ba ma shakkan kowace hanya a sa mata ƙarfe, kowace irin mota ka je ka ɗauko ka hau da ita, ko tan tebur ka je ka cika da kaya, ka yi mata overload ma, ka bi titin da Uba Sani ya yi, ba za ka yi da na sani ba. Mu kuma ko gezau a jikinmu ba za mu ji ba. Saboda me? Saboda yadda hanyoyin Abuja suke da inganci, yadda hanyoyin cikin garin Kaduna suke da inganci, to haka hanyoyin da mai girma gwamna Malam Uba Sani yake yi a karkara suke da wannan ingancin. Domin me? In an yi hanyoyin ana son su daɗe. Kar a ce bayan shekara 5 ko 10 hanya a ce kuma sai an dawo ana faci. A'a, hanyoyin da mai girma gwamna ke yi muna so ne akalla a ce sun kai shekara 30, 40 kafin ma kila a zo a ce akwai inda ya samu lahani.
Kun aminta al'ummar yankin karkara su yi muku alƙalanci da ayyukan da kuke bayyana kuma?
Mun yadda, kuma muna ma ƙalubalantan ku da ku zagaya inda muka faɗi cewa an yi wa'annan hanyoyin an ƙaddamar da su, da wa'anda aka gama ba a ƙaddamar ba, da wa'anda saura kaɗan a gama. Muna son ku zagaya ku je ku gani, ku kuma yi hira da mutanen garin, ku ji yaya suke ji game da wa'annan ayyukan da mai girma gwamna ya musu. Idan aka yi wannan, kaga kurun kus kenan, magana ya ƙare, gardama ta ƙare, jama'a za su gaya muku ya suke ji, kuma rabon da su ga gwamnati ta zo ta musu wani abin a zo a gani a yankunan karkara tun yaushe.
Jagoran masu kare muradun jam'iyyar APC da gwamnan Malam Dr. Uba Sani a jihar Kaduna Ibrahim Bayero Zango kenan.
Yake ci gaba da talikin zube ayyukan gwamnan Malam Dr. Uba Sani da ya ce ya samar wa al'ummar jihar Kaduna. Da coci dai babu abin da al'ummar jihar Kaduna suke ci gaba da yi illa alasan barka.
Da karamar hukumar Soban shiya ta ɗayan jihar Kaduna kuwa, ɗaya daga cikin jam'iyyar ADC a yankin, Malam Muhammad Lawal Ado Kaware ne ya ce ya zama wajibi da ya gaya wa duniya cewa yana goyon bayan kalaman jigajigan jam'iyyar ADC nan Malam Sani Nuhu unguwar Zage-Zage Ikara da kuma Alhaji Jibrin Abubakar Kayar da na karamar hukumar Lere, waɗanda suka leƙo suna masu cewa a liƙe barka da taɓarko cikin jam'iyyar ADC ta adawa, inda suka zargi cewa ko suka riban tsohon gwamna Malam Nasiru Rufayin jihar Kaduna, waɗanda ke zabga mai zagon ƙasa domin durƙusar da jam'iyyar haɗaka ta ADC a jihar Kaduna.
Abin da ke tafa da ni wannan gidan rediyo mai albarka shine jin batun wani bawan Allah daga karamar kuma Ikara, Sanuhu, kuma mun ji batutuwan da ya akan wannan sabuwar jam'iyya tamu ta ADC ta haɗin kan al'umma, wadda ake neman yadda za a kwato a ceto talaka daga halin da a shiga a siyasance. To tabbas abin da ya faɗa haka ne, mun zo mu ta'aliki da kuma goyon baya wanda nake ganin Allah ya sa da ya dinga samun wannan murtani kenan da goyon baya daga ƙananan hukumomi daban-daban na jihar Kaduna, wanda yake kowa ya san kamar abin da ya faɗa ƙaramar a jihar Kaduna ita ce ruhin siyasan Arewa, kuma Arewa tsakani da Allah, ko kaso ko kar kaso, ita ce fa Najeriya. To abin da ya faɗa game da tsohon gwamnan jihar Kaduna mai girma Nasiru El-Rufai, yadda ake hali a ciki a yanzu ana nema a taɗiyo shi, to ya iya sani garanti ne akwai wanda suke tare da shi amma ba domin Allah ba. Ita kuma siyasa kar ka ɗauke ta a matsayin buƙata taka ta kanka, ko kasuwanci ne ka ɗauka kana ne domin al'umma, balle siyasa al'umma kake hidimta ma. Kuma dama an ce shugaban jama'a bawansu ne, sai da suka yi da shi, ba kai ne zaka kaɗa sai da kake so ba, kana da damar ka kaɗa sai da kake so, amma fa in ka yi adalci.
Me makasudin ko kuma me kake nufi da Malam Nasiru El-Rufai?
Abin da muke nufi, ai kaga a yanzu Malam Nasiru El Rufa'i ya kawo jam'iyyar nan jihar Kaduna kuma ta samu karbuwa, amma kuma daga baya waɗanda yake tare da su, waɗanda suka mara mishi baya wajen karɓo ta, sun kawo waɗansu abubuwa waɗanda yake ana nema a taɗiye kafa shi. Daga cikinsu akwai mutum huɗu da ba sai na kawo sunansu ba, inda Malam Sani ya kawo sunansu a wancan lokacin, yanzu ba sai mun maimaita ba, kowa ya san su.
Kana nufin bayan kalubalen da ke fuskanta a jam'iyyar adawa, a cikin gida ma akwai wani
A cikin gida akwai ƙalubale, ai dama kuma alamun samun nasara ne. Ai duk wanda zai samu nasara dama sai ya fuskanci ƙalubale. To wannan ƙalubale ya samu, mu muna masu goyon bayan shi 100%. In Allah ya so yarda za a kai ga matsayi, za a kai ga gaci.
Nasiru El-Rufa'in nan fa yana ana kan tunanin ya ji da abin da ke damun shi ne, ba wai ya tunkari wani abin siyasa ba.
Ai ji da abin da yake damun shi dama alama ce ta cewa haka kawai kana kwance a gado sai nasara ta same ka. Ka san ko addu'a, addinin musulunci ya nuna idan kai addu'a kuma ka jajirce, saboda haka kar ka ɗauka yana kwance a gadon nasara za ta same shi.
To ta yaya za a yi magance waɗannan masu zagon ƙasa wanda yake tare da su?
Shine in dai ya san matsalar, in ka san ciwo to an baka rabin maganin shi. In Allah duk wata matsala ta tunkare ka, kafin ka santa ne take da wuyan magani, amma in ka santa kawai sai kawai ka ji ka cikin matsala, to shine fa ke da wuya.
Mai girma Nasiru El-Rufai a daidai wani lokacin ne yake marabta ko kuma yake tattalin al'umma da za a tafi tare, sai kuma a je yana ƙoƙarin kora wasu na daga cikin jikin shi.
Ai da kansu ma za su kore kansu, domin maganin da za a sha ba sai ya ce wani fita ba, wani fita ba, wallahi gaskiya ce za ta bayyana. Idan kuma ta bayyana da kankin kanshi, da duk ya zo da ba don Allah ba, da kanshi zai sallama ya kau da gurin, ya kauce daga wurin.
To gashi da na ga kayo tawagan wa'innan al'umma daga karamar hukumar Soba, a iya cewa abin ne ya yi maka ciwo kenan yasa kuka yi wannan tawagan?
Ai dama kusan muna kan gaba, sai kuma Allah sa mai girma shugabanmu daga karamar kuma Ikara Muhammadu Sani Nuhu ya zo ya share mana fage. Wannan share fage da yi muka ce to ba mu ga ta zama ba, ba an samu wanda daga karamar kuma Lere ba, shi ma yayi zo yayi wannan irin ta'aliki. To wannan ya dinga samun wannan dama kenan Allah sa daga wurare daban-daban har ya zuwa lokacin da za mu samu kaiwa ga gaci. Ko ta APC din da ake lokacin ta ne yayi, domin an ce ko da tururuwa an za ta yi hauka ta kan yi gashi. To saboda ka duk wannan abun da ake cusa ra'ayin adawa a wancan jam'iyya ta cusa a wancan, to wani alama ne na cewa lokacin ta ne yayi. To mu kuma namu lokacin yanzu ya fara, lokacin da naka yi ajiye, mu kuma yanzu ne namu zai fara in Allah ya yarda.
Malam Muhammad Lawal Ado Kaware da karamar kumar Soban shiya ta ɗan jihar Kaduna kenan. Lokacin da yake gaya wa duniya cewa su a jam'iyyar ADC sun yadda da kalaman Malam Salinu unguwar Zage-Zage da kuma Alhaji Jibrin Abubakar Kayar da na karamar hukumar Lere.
Yana mai cewa waɗannan mutane sun gano gaskiyar abin da ke faruwa a jam'iyyar haɗaka ta ADC, da ya ce wasu kariban tsohon gwamna El-Rufa'i na ƙoƙarin ganin sun rarika ramin da za su bizne jam'iyyar ADC a jihar Kaduna. Sai dai shi mai sharhi da fashin baki ko ta'aliki a kafafen labaru a jihar Kaduna, Malam Awal Yakub Baban Yara, jawo hankali ya yi game da kwaskwalimar dokar zaɓe a tarayyar Najeriya, da ya ce a gaskiya ya kamata a gane sai da idan gwamnati ba ta so ne a tura sakamakon zaɓe ta na'ura mai ƙwaƙwalwa, domin abu ne mai yiwuwa idan da gaske gwamnati take a wannan ƙasa.
Abin da ake cewa shi na'urar nan idan ka aika, da wuyan gaske a binciken da aka yi wanda aka faɗa aka tabbatar, da wuyan gaske a Najeriya ka kama hanya kai tafiya a miƙe kai kilomita 2, 3 babu network. To kana shiga saƙon zai fara.
In ka tura da ka bar To in an haɗa baki da shi, in ya bar gurin kafin ya je ya canza.
Kana barin wurin saƙon zai Ai ba zai iya canzawa ba. Shi nake so ka gane.
To ba zai canza ba.
Kamar Kowa ya duba message ɗin shi, in ka aika da saƙo bai je ba, ai ba za ka canza shi ba, ai ba a canza shi ai. To sannan kuma akwai wani abu da yake muhimmi da ya kamata al'umma su lura da shi, shine duk lokacin da gwamnati musamman ko 'yan siyasa suka kawo maka uzuri na ƙin yin wani abu, suka yi maka bayani, to ya kamata ka tsaya ne ka duba ba daga bayanin da suke ba, daga al'amuran aikin da suke aiwatarwa. Duk wani abu da ake gani yanzu, misali zan kawo, Malam Isa da kai da masu sauraro kun san halin da jihar Kebbi, Zamfara, Sokoto, Niger suke. Duk hanyar da za ka bi ka je jihar Kebbi sai ka shiga inda ake tashin tashina na 'yan ta'adda. Amma gwamnati ta shirya bikin kamun kifi, Turawa da kowa da kowa ya je. Amma idan da yanzu zaka shirya zaka je ɗaura aure, ba za ka isa ba. Saboda haka da gwamnati ta so tana so ai abin da ake so a yi, an shirya bikin kamun kifi, dubban jama'a ɗaruruwa Kuma an yi.
Kuma an kama kifi.
Saboda haka duk uzurin da gwamnati ta baka ƙarya ne in dai a irin waɗannan abubuwan ne. Amma a taƙaice abin da muke cewa, mun yadda cewa a haɗa mana agwama. Kuma da minti ɗaya na maganan jadawali, to fahimtar mu shine a tsoron nan da muka ce gwamnati tana da shi na faɗuwa zaɓe shine yasa aka halarto da zaɓe a lokacin azumi, saboda dama shi shugaban hukumar zaɓen yana da lam'a. Mun zarge shi cewa akwai wasu ɓangare na addini wadda baya son su, baya yi da su, tun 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 rubutattun bayanai sun tabbatar da cewa baya son su. To wannan abin nan din muke zargin cewa ya shiryo wannan karan saboda ya san iyayenmu mata za su yi nesa da a wuraren zaɓe ko akwati saboda hidiman abubuwan buɗe baki na azumi. Shi yasa kuma mun san yadda wuraren zaɓen mu yake, akan kai wani lokaci har yamma ana zaɓe. To saboda haka mu a wurin mu zagon ƙasa ne aka shiryo saboda kada iyayenmu mata musamman su fito zaɓe.
Ɗaya daga cikin masu fashin baki da sharhi a kafafen labaru, Malam Awwal Yakub Baban Yara kenan, lokacin da yake karin haske a cikin shirin Rana Mudin Aiki na Rediyo Nagarta game da kwaskwarimar dokar zaɓen tare Najeriya, da ya ce sai dafa idan ba da gaske ake ba, amma za a iya zaɓe a tura sakamako ta na'ura mai ƙwaƙwalwa ba ta da wata matsala ba.
To sai dai a gefe guda can daga rikita ta rikitan ɗorewa jam'iyyar ADC ko akasi da madai wasu jam'iyyu, rahoton da ke da cewa kotu ta ɗage sauraron shari'a zuwa 24 ga watan Fabrairun nan. Da wata dai za ta zauna domin duba sahihancin waɗannan jam'iyyu da madai ci gaba da ɗorewarsu a matsayin jam'iyyu a wannan ƙasa. Jam'iyyun su haɗa da African Democratic Congress da Accord Party da Zenith Labour Party da Action Alliance. Da tuni rahotanni suke nuna da cewa a rungume su zuwa gaban mai shari'a Peter Lifu da zai haƙaƙe cewa sun bisa sashi na 225 a cikin baka na kundin tsarin mulkin 1999 da ma dai dokar zaɓe sashi na 75 4 cikin baka domin ci gaba da kasancewarsu jam'iyyu ko kuwa a'a. Ta kuwa a gefe guda tuni gwamnatin Amurka rahotanni kenan da cewa ta fita da sunan 'yan Najeriya mutum takwas waɗanda suke da alaƙa da 'yan ƙungiyar Boko Haram da ma dai fafutuka na kutse a yanar gizo-gizo ba bisa ka'ida ba. Cikin rahoto mai shafuka 3,000 da gwamnatin Amurka ta fitar a 10 ga watan Fabrairu, ta jero jerin jan waɗanda ta ce suna da ta cewa a cikin kai kawo da ake na tare tashin tashinan ta'addaci a wannan ƙasa. Sunayen dai da aka gosa da tsohon gwamna Rabi'u Musa Kwankwaso da ƙungiyar ta Miyetti Allah. Haka dai Amurkan ta ci gaba da jirin janjero waɗannan sunaye da suka haɗa da Sali Yusuf Adamu, sai Bebestan Oluwole da Abu Abdallah Ibn Umar Albarnawi wanda aka fi sani da Habib Yusuf, sai Ibrahim Ali Alhassan da Abubakar Ibn Muhammad Ibn Ali Almainuki. Waɗannan dai sunaye ne da Amurkan ta fitar tana kalubalta da madai alakanta su da ƙungiyar Yusufiya da madai harkoki suka shafi ta'ammali da yanar gizo-gizo ba bisa ka'ida ba da madai laifukan da suke da alaka da manyan laifuka ta yanar gizo-gizo.
Daga babban birnin tare Abuja kuwa, a daidai lokacin da Masar tare Najeriya ke shirin ƙara zama na musamman a ranar Talatin nan domin duba ga lokacin da kuma zaɓen tare Najeriya ta ce za a yi zaɓe a tarayyar Najeriya. Da ya masa suka ce duk da ke da sun tafi hutun cewa sai sun amince da kasafi za su dawo. Amma dole ne suka kira nan taro na gaggawa don ganin an tattauna, musamman ganin yadda ƙungiyoyin addini da wasu 'yan ƙasa daban-daban ke cewa babu yadda za a saka zaɓe a rana da lokacin da ake ibada ta azumin Ramadan. Da ya masa suka ce dole ne a tattauna domin tattake guri game da wannan batu, wanda wannan kuma ya jawo hankalin ƙungiyoyin matasan da suka ce dama sun fara zanga-zanga suka ɗage kafa, amma za su dawo majalisar tarayyar Najeriya domin ci gaba da zanga-zangar zungurin Masar tarayyar Najeriya game da ƙoƙarin kwakulo tsarin zaɓe a tarayyar Najeriya a fasalin dokokin zaɓen tarayyar wannan ƙasa. Ƙungiyar nan mai hankoran haƙo zaɓe na hakika na gaskiya tare Najeriya ake kira MCE a turance, ta ce da zaran Allah ya nuna mana safiyar ranar Talatin nan lafiya, za ta yi taron dangin dira babban birnin tare Abuja domin zira zungurin zungurin Masar tarayyar Najeriya a tabbatar da an tabbatar da tsarin tattara sakamako na kai tsaye a tunkuɗa 'yan ƙasa kawai su gane wa suka zaɓa. Na cewar jami'in da ke kula da yaɗa labaru na ita wannan ƙungiya, Kwamar James Ezema, 'yan Najeriya matasa masu rajin ganin sun rungumo tsarin zaɓe na gaskiya za su bazama babban birnin tare Abuja domin gaya majalisar wannan ƙasa gaskiya. Wannan kuma ana zuwa ne a duk lokacin da shugaban masu rinjaye na masarjan tare Najeriya, Sanata Opeyemi Bamidele, danno da hujjojin da suka sa masa tare Najeriya suka ce a gwama maganar tura sakamako kai tsaye ta yanar gizo da kuma yin amfani da tsarin baya idan babu yanar gizon da za ta taimaka wajen hankaɗa sakamakon. Da Bamidele ce ba wai an yi wannan da gangan ba ne ba. A sani ne na cewa Najeriya na cikin wani hali tun daga maganar wutar lantarki ingantacce da za a ce babu ɗauke wutar lantarki, da kuma maganar tsarin sadarwa ko kuma network, da ya ce dukkan wannan manyan matsaloli ne waɗanda idan aka ce an dogara za a tura sakamako na kai tsaye, matsalar wuta ko matsalar network ko kuma matsala da ka iya tasowa a lokacin zaɓe ka iya dagula tsarin zaɓen. Da ya ce wannan nesa masa taron Najeriya suka yi hangen nesan ganin an gwama tsarin guda biyu domin tabbatar da ba a taka tarko ba. Tarkon kuma amma na takunukun jin tunkuyin juna aka hanga tsakanin magoya bayan tsohon gwamnan jihar Kaduna Nasiru Ahmad El Rufa'i da wasu masu adawa da shi lokacin da suka haɗa ofishin hukumar EFCC. Suna masu nuna juna da mabambanta ra'ayoyi a lokacin da Malam Nasiru Ahmad Rufa'in ya bayyana a hukumar EFCC a wannan ƙasa. Magoya bayan Malam Nasiru Ahmad Rufa'i dai na jinjina mai ne ta da tabbatar da duniya cewa yana da gaskiyar da bai kamata ma a ce za a riƙe shi ba, kawai a tsaya tsatsefe magana ta gaskiya. Yayin da masu adawa da Malam Nasiru ke cewa hukumar nan ta taran tattaro masu taɗe kuɗin Najeriya EFCC ta riga ta gayyace shi a wannan rana, ta titsiye shi, ta tarke shi, ta tabbatar da ta tatsi bayanai, musamman dai bayanin da ake na cewa ya yi kwanciyar mugirbi akan wasu maɗuɗin kuɗaɗe lokacin yana gwamna a jihar Kaduna. Da wannan ƙungiyoyi suka ce a yi bincike na kwakwaf domin gaya wa duniya abin da ke faruwa. Wanda wannan mabambanta ra'ayoyi kuma suke zazzage ra'ayoyinsu a lokaci guda a wannan ofishin na EFCC. Sai kuma akan gi kariman tsohon gwamna El Rufai da suka yi ƙoƙarin ganin sun raka shi a cikin ofishin EFCC sun gabza karo da tasgaran da jami'an EFCC suka ce ba za a bari wani jami'in da ya biyo El Rufai ya shiga ofishin ba. El Rufa'in da ya karta layi da gwamnatin tarayyar Najeriya da kuma tsohon abokin shi Malam Nuhu Ribadu yana tunkarar ƙalubale a daidai lokacin da yake caccakar gwamnatin tarayyar Najeriya, da ya ce wannan kuma ya sa ake ta zira mai zaren zargi. Sai dai duk da irin sukuwar sukar da Nasiru Rufa'in ke yi wa tsohon abokin nashi Nuhu Ribadu, an hangi shugaban kasa Bola Ahmed Tinubu na tare ƙasar jinjina ga Malam Nuhu Ribadu da ya ce a gaskiya na yi sa'ar mai bani shara karkokin tsarkake tsamin tsaro. Da shugaban kasa Bola Ahmed Tinubu ya ce idan dai Malam Nuhu Ribadu na nan na ci gaba da irin aikin da yake yanzu, to babu ko shakka za a murkushe matsalar tsaro a ƙasar baki ɗaya. Shugaban kasa Bola Ahmed Tinubu da ke tilawa wannan bayani a wannan rana ta Litinin a birnin Yolan jihar Adamawa ya ce wajibi ne a jinjina wa Malam Nuhu Ribadu a matsayin jajirtaccen masanin harkokin tsaro mai kishin ƙasa. Da a cewar shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu, Nuhu Ribadu babu tsoro babu gezau, ƙoƙari yake kawai na kwakulo mafita akan maganar tsarkake tsamin tsaro a wannan ƙasa. To sai mu da ke dama mun daɗe muna ƙoƙarin kwakulo saƙon da kuke aike mana, barubar abokin aiki Abdullahi Sama'ila na Riga domin ya karanto saƙon da kuka aike mana na wannan rana.
Sakon na farko ya fara ne da cewa an ce ka ce ku fara dan majalisar Giwa ta Gabas ya ci taliyar ƙarshe, ADC za mu yi. Sako daga Rabiu mai albasa gangara.
Sako mana gaba kuwa cewa yi, an ce ka ce ku yi mana cigiyar ɗan majalisar mu na jiha na Makarfi. Mun ji shi shiru a majalisa, ko dai dumama kujera yake yi. Sako Alhaji Lawal Mai Fengo Durum. Mai wannan sako ko cewa yi, an ce ka ce ku faɗa shugaban ƙaramar hukumar Giwa da ɗan majalisar Giwa ta Gabas, wai su ba wani aiki ne da suke yi a ƙaramar hukumar Giwa? Saƙon Yusuf na Dabo Bumawa. Abdu Jali Unguwar Karfe Zaria City ko ya ce, to fa ga ɓarawo ga mai kaya, lokacin mai da biki ya zo, waɗanda ke kama dafin iko fa hankali ya tashi tunda zaɓe yana karatowa. To kuma dai za ku iya turo da sakonninku masu fa'ida ta wannan lamba 08085400231. Da fatan za a tsarkake bakin alƙalami kana a turo da saƙonni masu fa'ida. Muna nan muna dakon sakonninku.
To a gaida Abdullahi Sama'ila na riga. Sai da kuma koma menene ma babban abu da ya kamata ma dukkanin masu muzuran matse murafin iko su na shine kwanaki da ake keɓe za su yi akan murafin iko, kuma waɗannan kwanaki ba ƙara ƙarewa suke kullum kwana. Domin kuwa daga Litinin nan ma saura kwanaki 467 ne ga dukkanin masu muzuran matse murafin ikon siyo sallama daga kan kujerar da suke ganin sun dafe dindindin. Na ma ba za su auna arziki ba gidan yanku dawo gida ba tsiyo su kan murafin iko ba, mutuwa ba ta yi wuju wujun wuju su da kan murafin da suke ganin sun dafe ba. Yanzu kuma da aka ci Abu Muhammad Sagir da Ahmad Ali San Bambe Godo kira cikakken rubutacce wasiƙa Malam Ɗan Hausa ta wannan rana.
A huwanku dai hauro biyawan hauro biya. Hauro biyawan hauro ana hauma haɓɗayin 'yan hauma na daban karantsiya hauro biya a shirin shifcin dubin bibiya da daɗi shirin bakwai ba na Zaɓi Sonkan da zai gudana tsakakanin Fafalo da RPC da ma sabuwar 'yar ɗisu mai ɗiya a fusace. Sai yau ga da boɗuwa ake da 'yar galgaliyan ɗiyan RPC da Fafalawan da ke bin 'yar ɗisu. Da ita ma 'yar ɗisin ke kai da kobiya na taskace ɗiya da baje hau ba haɗuwa da hambiyin bayan na ɗiyan 'yar ɗisin da ke mararin muradi na jaye gili zai hauro biyawa a hannun asirwa jabulan tuna baya na RPC. Ga su mai tumba hauro na Mallam Bukar, ga fatin Abu na lambun Fatu, ga lamana sai mai tsirituwa, ga dai sauran ɗiyan 'yar ɗizin da ke kai kawo siran tamun a maci sa'a ka kai mu ka duba wa gari yau waya. Wasalam, ku huta lafiya.
Ƙarshen aikakkiyar rubutacce wasiƙan Malam Ɗan Hausa ta wannan rana kenan.
Abdulmalik Adi da Musa Ali Gwamba kan shirya shirin na An Ce Kace.
Ta kuma ba Alamin da Mustapha.
Isa Lawal Ikara.
Ali Sabon Bego ki fatan za a tama domin jin mu ɗauke da wani sabon shirin na
An Ce Ka Ce.
Shiri ne na muke.